Sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a inda muke kawo muku shirye-shiryen mu na bikin sallah, shirin goron sallah da yake gayyato, da yake tattauna batutuwa da suka shafi sallah din, gaishe-gaishe, ko kuma kamar waɗannan malamai da kuke gani wanda muke tare da su, waɗanda za mu ji daga gare su masu isar da gaisuwa zuwa ga iyalansu da kuma amannan arzikin, sannan mu ji wani abu daga cikin rayuwansu wanda za mu iya ɗaukan darasi da izina a ciki da izinin Allah. Yawa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna fatan kuna ci gaba da shagulgulan sallan ku a cikin ƙoshin lafiya da kuma walwala. Ba za mu manta ba, za mu isar da gaisuwa, Africa TV 3 za ta isar da gaisuwan barka da sallan ta zuwa ga dukkan al'umman Najeriya. Sannan kuma mu gangara a Nijar wanda mun riga mun yi musu tun jiya. Sannan kuma mu gangaro a Benin, su ma muna yi musu barka da sallah. Haka kuma 'yan uwanmu a Togo, dukkan su muna yi muku barka da sallah. Sannan kuma ga mu a Ghana, kuma muna yi muku barka da sallah. Haka kuma 'yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu a Ivory Coast, ko kuma in ce Abuja, wanda mu suma muna fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, muna yi musu barka da sallah. Haka kuma ba za mu manta da 'yan uwanmu da suke a nan ƙasar Sudan ba, su ma muna yi musu barka da sallah. Sannan kuma za mu cira mu tafi gaba ɗaya mu sauka a ƙasa mai tsarki inda muke musu barka da sallah. 'Yan uwa masu kallo da sauraro da dukkan gaba ɗaya muna muku barka da sallah. Sannan kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kare muna wannan ƙasa tamu, wannan ƙasa mai tsarki, wannan wurin da ya fi kowane wuri tsarki. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare shi daga maƙiya. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, nakan so in yi marhabin da bakin nawa da kuma bakin ku, wanda kuma karan kanku za ku so ku shi da gare su, wanda su kasance tare da mu a tsawon wannan wata na Ramadan, suna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma ƙayatarwa. Nakan so na yi marhabin da Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma ina gaida bako wanda ina ganin sabon fitowa ne a gare ku, wanda ba ku taɓa ganin shi ba, Malam Ibrahim Ado Mai Aduwa, shugaban ɓangaren kuɗi na legal wanda take a Daura. Malam Ibrahim, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma a hannun haguna nakan so na yi marhabin da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren nakan so na yi marhabin da Sheikh Abdulmutallib Ahmad Muhammad. Malam, muna
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabi'in uwa masu kallo da sauraro, kafin mu shiga cikin maudu'in namu, za mu ba malamai dama su ɗan yi gaisuwa, sannan mu sake dawo a cikin maudu'in namu da izinin Allah. Zan fara da hannun dama na. Malam, a gaida, a isar da saƙon gaisuwan sallah zuwa ga 'yan uwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na amfani da wannan dama ta wannan kafa in mika gaisuwan sallah ga mahaifana da 'yan uwa da dukkan musulmi a Nigeria da dukkan ƙasashen duniya, wanda nake cewa taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Wa kuma muna roƙon Allah ta'ala, wato abin da nake faɗi, ya karɓi ibadunmu da muka gabatar a wannan wata mai albarka, wato watan azumi da ya shuɗe kenan. Kuma ina mana kira da cewa kar mu zama ramadaniyun, wato mutane kawai wadda za mu yi Ramadan ya wuce sa'annan kuma ba mu ci gaba da gyara ayyukanmu da ibadu ba. Saboda haka ina jaddada mika gaisuwa da fatan alkhairi ga al'umma gaba ɗaya, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da kasashenmu lafiya. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Malam Ibrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Ina miƙa Abin nan, barka da sallah ta ga dukkan musulmin duniya ga baki ɗaya, musamman mutanen Najeriya, musamman kuma mutanen gida da na abokan arzuka da dai sauransu. Sannan kuma kamar yadda malami na kusa da ni ya riga ya bayani, gaskiyan magana ya kamata abin da muka koya darasi cikin Ramadan ɗin nan, Allah sa mu ɗabbaka shi, mu ci gaba da bayar da shi har abin nan. Ba kamar wasu ba su ce daga sallah yanzu wannan azumin shikenan su ba su ƙara ma shiga masallaci sai wani azumin. To ina fatan masu irin wannan tunani su canza. Allah shi taimaka mana, Allah ya sa mu dace ga baki ɗaya.
Amin. Malam, bismillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da masu sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kam mun yi sallah kuma baki ya buɗe. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, sa'an nan kuma ya kankare mana zunubanmu, ya sanya muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta wuyayensu daga cikin wutar jahannama, ya zama muna daga cikin waɗanda Allah zai samu cikin aljannarsa. Gaisuwa ta ta farko zan miƙa ta ga marayu da muke kulawa da su a Jos da kewaye da kuma shauran marayu na duk inda suke a faɗin duniya. Sa'annan kuma muna miƙa gaisuwa da ga dukkan 'yan uwanmu da aka fidda su daga gidajensu, aka kore su daga wurare, suka zama suna zaune ne a tantuna-tantuna, an barbaɗa su, an yayyaɗa su, an yagalgala su, an kai su wurare daban-daban. Muna musu fatan alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya sa kowanne ya koma gidajensu lafiya. Sai kuma 'yan uwa da suke miƙo tambayoyinsu zuwa ga Afirka TV ta kowane irin nau'in matsala da ake gudanarwa da ake yi, muna miƙa musu gaisuwa ta musamman da fatan sun yi sallah lafiya. Wannan kuma su ne a duk wuraren da shi Malam Muhammad Sani Magawata ya ambata da kuma wuraren da bai ambata ba, kamar irin su Libya, irin su Qatar da kuma irin su Kamaru da Chadi da shauran wurare da suke saurara, suke magana da harshen Hausa kuma suke kallon mu suke ji.
Za su zo insha Allah.
Muna fata Allah maɗaukin sarki ya maimaita mana, ya sake maimaita mana, ya ƙara maimaita mana har mu gana baɗin baɗaɗa. Allah ya taimake mu.
Amin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan lokaci mai albarka, ina muku fatan alkhairi tare da barka da sallah a cikin wannan ibada mai matuƙar amfani da muka gabatar. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, kullu sana wa antum tayyibin. Bayan haka ina miƙa gaisuwa ta da barka ga sallah ta ga dukkan musulman duniya, sannan da 'yan uwa da abokan arziki da manya-manyan malumanmu waɗanda suka share kwana 30 suna karantar da al'umma ilimin da yake cikin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa dukkan shugabanninmu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su jagorancin tafiyar da mu a ƙasashenmu na musulmai gabaki ɗaya barka da sallah. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Ubangiji Maɗaukakin sarki ya saka mana da mafi alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da zukatanmu akan abubuwan da muka ci gaba muna aikatawa a cikin wannan wata mai albarka. Domin alamar karɓar aiki, kamar yadda kullum malamai suke faɗa, shine mutum ya biyo da kyakkyawan aiki bayan ya yi kyakkyawan aiki. Ɗorewa daga ayyukan alkhairi, ɗorewa da sallah da azumi da kyauta da sadaka da kame harshe, wannan yake nuna Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azuminmu. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da mu, ya ɗorar da mu akan wannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yawa masu kallo da sauraro, kamar yadda mun ɗan faɗa, za mu ɗan bibiyi rayuwan wa'annan malaman ɗin saboda mu ɗauki darasi a cikin rayuwansu a bayanin da za su yi da izinin Allah. Amma kafin nan, ina ganin muna da wani akan layi. To ina akwai matsala a layin nasa, bari mu sake dawo. To yan masu kallon mu da sauran, kar ku manta wannan shirye na zo muku kai tsaye ne a inda akwatin lambobin mu za zo muku akan akwatin talabijin saboda kira kuma ku yi tambaya. Amma tambayar yau da za a yi ba tambayar fatawa ba ce.
Da yake yau ranar sallah ce, yau ba karatu. Yau ba karatu. Za ka iya tambayan malam abubuwan da ya shafi tarihinsa da sauransu. Amma yau ba karatu. To malam, na lura cewa ka yi tafiye-tafiye da dama, dokta.
Ce ta dama ne, ta dama ake farawa ai.
Na
Ta dama, ta dama ake farawa.
na na ba na fara ta dama, yanzu ko za a bi ta abun nan.
Ta damanmu, ta
Me za a ce?
To, ta dama.
damanmu, ta damanmu. Yanzu fara ta damanmu.
Na lura cewa ka yi tafiye-tafiye da dama a faɗin duniyan nan.
Na'am.
Wace tafiya ce wadda ka samu darasi a cikinta ko kuma ka samu wata fa'ida wadda ba za ka manta ta ba a tsawon rayuwanka?
To, bismillahir rahmanir rahim. Hakikatan tafiye-tafiye kamar yadda aka sani, mun yi tafiye-tafiye na neman ilimi a ƙasashe daban-daban wanda banda maimaituwa da suka yi a yanzu ina ganin dai a taƙaice ƙasa 23 wanda muka leƙa su daban-daban a duniya, kuma duka ba abin da ke kai mu sai neman ilimi. To gaskiya wacce tafi burge ni ta wajen mu'amalarsu shine ƙasar da muka yi kuskure daga Malaysia muka gangara zuwa Singapore. To sai ya zama mun tafi da 'yan Malaysia, su ba su da biza. Saboda haka sai ya zama na cewa a wannan lokaci mu ma ba mu da biza. So da muka je airport ɗinsu sai suka dakatar da mu, su wancan aka ce su wuce. Muka ce ai za mu je, wato akwai taro da za mu yi da conference.
Su ma, su ma ba su da visa.
Eh, su ai ba sa biza, su ba su da biza a tsakaninsu, kamar dai mu ne mu shiga Nijar ko Ghana ko kaza da shauransu.
Amma ba visa, eh. Na'am.
To da suka gan mu a taƙaice mu uku ne wanda suke daban. Muka ce ga abin da za mu yi. To yadda suka yi mu'amala da mu, suka duba suka ce waɗannan da ganin su ba masu zuwa neman kuɗi ne ko kuma masu yin wasu abubuwa ba. So sai suka ce to za su mana alfarma, za su ƙyale mu mu shiga kuma za su ƙyale mu mu fita. To wannan mu'amalar gaskiya ba zan manta ba, domin ba ƙaramin wato murtaba ka za a yi ka je ƙasa da ba taka ba a yanda duniya take, a ce kuma an yadda za ka shiga wannan ƙasar ba a maka biza ba kuma ka fito abinka lami lafiya kuma a tsare maka mutuncinka.
Ba visa.
To wannan abu ne wanda shike ba zan manta da ita ba ƙwarai da gaske, saboda an martaba mu ƙwarai da gaske, kuma mun shiga mun gama duk abin da za mu yi, muka gama muka kuma fito muka tafi abinmu.
Duk da cewa mafi yawan ƙasa, mafi yawan al'umman ba musulmi ba ne.
Ai dama ba musulmi ba ne. Kuma abin mamaki wato yadda suka girmama baƙi ɗin. Wato kai ka ce yadda musulunci ya koyar ne cewa in baƙo ya zo a girmama shi a abin nan ɗin shi. Sai na ga kawai su suka ɗauki kamar musuluncin suka sanya suna gudanar da su. A saɓanin da aka samu kuma ƙasashen musulmai ɗin, sai ka ga yadda ake wato wasa da harkan musulunci ɗin ake watsarwa. Wannan ya sa gaskiya na sa su a cikin kundin tarihi na wanda ba zan manta da shi ba.
Na'am. To Allah ya sa mu amfana. To idan na dawo wajen Malam Abdulmuttalib, ina son farkon fitowanka a talabijin, kusan dai ka fito a kafafen talabijin da dama.
Na'am. Na'am.
A farkon fitowanka, ya ka ji, sannan kuma me ka ƙaru da shi?
Na'am. To, kamar yadda mai tambaya ya tambaya kuma duk al'umma za su shaida akan haka. Yawanci ba mu da wani training na fitowa a talabijin ko gabatarwa ko aikin jarida. To amma kwatsam rana tsaka sai muka samu kanmu. Wani lokaci ni ne mai gabatarwa, ni ne mai hira, ni ne wani lokaci mai tambayoyi, ni ne mai riƙe microphone. Kai ka ce aikin jarida na yi. Da yawa ma ina bugo wani lokaci a bugo mun waya a ce wai akaramakallahu a Sudan daman ka karanta aikin jarida. Wani ya ce akaramakallahu wai dama yanzu ka tashi daga shari'a ka koma ilam. Haka abubuwa da dama. To ni ma gaskiya kawai haka na samu kaina a yanayi, tunda kusan tashoshin da aka buɗe tashoshinmu ne duk na addinin Musulunci. Africa TV, Sunna TV, Manara da sauransu. Wasu abubuwa ne duk na addini. Kuma ya zamanto farkon fara su da aka yi wani abu ne na kawai sacrifice, tadhiya. Ba magana albashi ba ne, ba magana a baka kuɗi ba ne, magana ka yi aiki 24 hours ba tare da an baka ko sisi ba.
A lokacin muka je muka nemo professional muka ce he sun yi, kuma ba mu da ko sisi, abin ba zai yi ba. Kawai rana tsaka muka tsinci kanmu muka ci gaba da aikin. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya datar da mu inda muka yi daidai da inda muka yi kuskure, ana ta tafiya. Amma zamana a ciki gaskiya dukkan tashoshin na yi ji daɗi ƙwarai da gaske. Na farko na ƙaru da ilimi, domin ana kira ni a ce abu kaza da kai ba daidai ba ne ba, kaza ka yi. Sannan abu na biyu, duk inda ka zagaya, na shiga cikin Nijar, daga nan na shiga Benin, da na je shago zan saya, ga mutumin nan da muke gani a kaza, a zo a tare ka ai sai zamanto baka ba inda za ka je a ce baƙo ne kai, musamman a yankinmu nan na Garbi Ifriqiya ko West Africa. To wannan gaskiya ba ƙaramin jin daɗi na yi ba, musamman kuma ake ganin mu gabaki ɗaya waɗannan malaman a tasha gaba tashoshin nan, sai muka zama kamar 'yan uwan juna. Ina zuwa in na haɗu da malami a Nijar, ya na taɓa ganin shi a African TV ko a Sunna, to kenan sai mu haɗe, ai malam ni ma na taɓa ganin ka. To wannan ba ƙaramin tajriba ce ba mai kyau, ba ƙaramin experience ba ne na samu ba, kuma gashi muna cikin wannan lamari insha Allah.
To Allah ya amfana. Bari za mu sake dawowa akan kafin nan in je ga Malam Shu'aib. Abinda masu kallo suke lura sosai, musamman ma jiya, kamar yadda wani ya yi tambayan cewa shin ka haddace Sahihain, shin akwai wani malami ko kuma yani wanda ya maka tasiri tun kafin ka fara abun da ya tasiri akan ka rungumi haddace ko kuma in ce son karatun hadisi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya wato zan ce tun ina yaro Allah ya sa mani son karatun addini. Akwai baffanni na guda biyu, su suka fara koya min Alkur'ani. Har na shiga firamare, baffana shine mai ɗaukan Islamic studies, irin abin nan da ake C menene ake ce masa ne? IRS a primary. To sai ya zama na tasirantu. Da na gama primary sai aka buɗe Asabar da Ladi, na ci zuwa secondary. Sai mahaifina ya bani shawara, ina yaro na gama primary, ya ce mun to ga makarantar Islamiyya an buɗe Asabar da Ladi, ga ka ci secondary guda biyu, wanne za ka tafi? Na ce masa ina son wannan Asabar da Ladi. Na je na fara daga rabin aji, shekara na 4 Asabar da Ladi, ina kiwo ina zuwa Islamiyya.
Ya kai mana Bafulatani.
A ƙwarai da gaske, na yi kwanan daji, na yi yawon daji, na yi tafiya da dabbobi. To a haka dai na kammala. To a lokacin cikin ikon Allah baki wannan ban iya shi ba. Asabar da Ladin aka karantar da mu irin durusul awwaliyya, in na koma gida zan haddace shi, sai na ɗauko littafi na rubuta shi. To na zo aji kuma muna akwai aboki na mu biyu mu uku kai, to sai mu ringa rubutun akan allo abin da muka haddace. To haka dai har na zo na taho Alkanemi. Da na gama Asabar da Ladi din shekara 4, to babana ya ce min zan kai ka Jos kai karatu. Aka gama ni dinga masa masa, ce masa to ka ce zaka kai ni Jos na yi karatu, zaka kai ni Jos na yi karatu. Har dai ya kai ni Jos, na shiga Alkanemi. Na zo bayan an gama ɗauka ma, akwai wani Nasiru yana nan a Kaduna yanzu, ɗan wani Bayarbe, tare muka tafi lokaci guda aka yi mana interview bayan an gama ma ɗaukan ɗalibai. Allah ya saka wa Sheikh Nazir, shi ya kai ni aji a lokacin da aka mana interview, ya ce na ci interview, ya kai ni aji, to ai ba abin da na taho da shi. Sai da muka je kofan aji na ja baya, ce masa ai sai na koma. To haka dai Allah ya sa mun son wato abin da ya shafi karatun addini, kuma Allah ya mani nasibi. Shekara 6 da na yi kusan so 3 ne ban yi na ɗaya ba a shekara 6. Da a ƙarshe ma makarantar ɗauke mani nauyi gaba ɗaya, suka yafe mani wato biyan kuɗin makaranta. To na kammala, na yi shirin zan ci gaba da jami'a a nan, da zan shiga jami'an Jos, sai aka ce akwai daura. Akwai abokina da ya zo, muna hira da shi akan batun daura, muka ce to ba za mu tafi daura wannan shekaran ba sai wata shekara. Bayan an yi sati ɗaya ma da Larabawa sun zo ana daura. Daren da muka hira da shi ban yi bacci ba, abin sai ya dinga zuwa mun. To washe gari wajen ƙarfe 7 na magariba na je tasha, na hau mota na tafi Kano. Ban san Kano ba. Aka ce man ana daura a wata makaranta Federal College, FGG kenan na Kano, a nan unguwa uku. Na tafi, na isa wajen 12 na dare, ban san Kano ba. Na sauka nan, na ce masu gadi, na same su, na ce na zo daura. Suka ce a bana ba a nan ake daura ba, a can cikin gari wajen da'awa ake yi. Na ce to ni ba inda na sani. Suka ce ma in za ka tafi yanzu police za su iya kama ka. To nan na kwana a waje dai, in short, a gurin su. Washe gari da safe na tafi, ina zuwa aka ce ai daura an riga an rufe. Sai na samu shugaban, ya ce man an rufe, babu wani maganan ɗaukan ɗalibi, sai dai mutanen Maiduguri sun man waya in akwai mu tura musu ɗalibin. Ce to ni ban da komai ma, ba zan iya ba, amma ina son zuwa. Sai ya rubuta man takarda, ya ɗauki kuɗin mota, ya ce to gashi ka tafi. In tafi can, ana sati na biyu da karatu, kusan ma an ƙare. Na je suka ɗauke ni a sati na uku, na yi karatun sati ɗaya, sati na biyu na ƙarshe za a yi jarabawa. To kwata-kwata ban ma sa rai za abin nan ba, haka dai na yi jarabawan, ban ma san an ɗauki sunana za a yi min interview ba. Wani ne ya same ni bayan ma ina zaune a wani wuri can, zo ce ka zo ka yi interview. Zo na interview, na ga interview ɗin ba abin da na yi. To a ƙarshe almuhim haka dai Allah ya ikonsa, ina shirin zan shiga jami'an Jos, sai aka ce na samu jami'a. To na samu jami'a a lokacin ni mahaddacin Alƙur'ani ne. Jami'ar Madina.
Madina.
Jami'ar Madina. Na haddace Alƙur'ani tun ina secondary, tun ina aji 5 na haddace Alƙur'ani. To na tafi jami'a, kusan wanda muka tafi da su ma suna tsammanin kuliyatul Qur'an zan shiga. To Allah da ikonsa ni kuma sai na ce to tunda Allah ya sa ina da Qur'anin daidai gwargwado, me yasa ba zan nemi hadisi ba? Na je wanda ya mani interview, irin muƙabalan da zaka zaɓi kulliya, za a maka muƙabala. To wajen muƙabalan ya min muƙabalan Qur'ani ya gama, sai ce wace kulliya kake so? Na ce masa hadisi nake so. Ya ce ga ka da Qur'ani, ka tafi kulliyatul Qur'ani. Na ce masa ni hadisi nake so. Shikenan.
Ma'ana kenan kawai zaɓin ka ne, ba wani
A nan dai ba wani ne ya ce mun gashi ba. To sai na tafi na shiga kulliyatul hadith. To ina shiga a ajin akwai ɗan Sudan. To ni ma haddacin Qur'ani ne, in ka zo Qur'ani ba ni da matsala. Amma ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu cikin maddoji shine maddan Alqur'ani. To yaji yadda nake karatu, shi kuma Allah masa murya, bai haddace Alqur'ani ba. Sai ce man da Allah ka taimaka min, ina son haddace Qur'ani a hannunka. Sai nace masa babu laifi. Wannan haɗuwa ta haifar mana da alkhairi sosai. To almuhim ina kulliyatul hadith, shi cikin shekara ɗaya yadda muke da shi, in mun fita, in an tashi jami'a za mu tafi haram bayan la'asar. In muka hau bus zai fara min karatun Qur'ani, zai man tasmi abin da ya haddace. Idan muka isa harami, kowa yana da plan ɗinsa, kowa yana da abin da zai yi. Mun rabu kenan, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa. In muka taso ana sallaman isha'i kuma muna haɗuwa a bakin masallaci, muna tafiya yana man tasmin Alƙur'ani har mu zo mu hau bus har mu dawo jami'a, shikenan mun rabu.
Ma'ana kenan subhanallah, tasmin da zai ma akan hanya ne?
Eh, akan hanya, akan hanya muka yi da shi. To haka muka yi kafin shekara ya kammala Qur'ani. To shekaran sai muka taho hutu, da aka yi hutun shekara, mun taho hutu mun koma shekara ta biyu.
Ganin kafin mu bari mu dan tsaye da kenan kafin mu dawo hutun naka. In koma ga Malam Ibrahim Ado. Malam Ibrahim Ado, ka tsinci kanka a Sudan. Wani irin abubuwa ka lura da su wanda kake ganin cewa sun ƙara maka, sun ƙara buɗe maka ƙwaƙwalwa wanda da baka san su ba, ko in ce kana da wani tunani akan Sudan, amma yanzu da ka zo sai ka samu cewa abun ko haka ne ko ba haka ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, kamar da yadda mai tambaya ya yi tambayarsa, gaskiya ne kawai na samu kaina a Sudan. To alhamdulillah, gaskiya da na tunanin zan zo in iske Sudan, sai na iske ta ba yadda nake tunanin ba. Sai Allah ya sa na zo na iske ta kuma wani irin daban tunanin na cewa zan zo in samu Sudan. Na zo na samu Sudan, amma kuma ba yadda na zatanta ita Sudan ɗin ba. To abin da nake nufi da wannan shine, na farko dai gaskiya abin da na ɗauka idan na zo Sudan zan iske duk kawai almost a ce duk garin Larabawa zan iske. Wannan shine belief ɗina na farko. To da na zo sai na iske akwai mutanenmu da yawa, akwai mutanen Afirka da yawa, sannan kuma tare da Akwai ɗan gari da muka zo da shi ne, Malam Abdulmutallif, shi yake nuna mana waɗannan wuraren da yadda muka je kulliya ɗinsu wata ta Afirkiya wadda duka 'yan Afirka na ciki.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sai na ga abin ya sha bamban, sai na ga kamar ina Najeriya gaskiya wani lokacin. Saboda haka wannan abu sai burge ni ƙwarai da gaske. Bayan wannan kuma ni dama abin da ya kawo ni in karatu shine in karanta accounting. Sai kuma na zo na ga cewa eh lallai ya dama farkon tunani na shin wai ita Sudan ai ina tunanin kawai addini ake yi.
Mm.
Babu wani maganar sauran har abun nan subject da sauransu.
Eh, mm.
Sai ina ta mamaki dai, sai da na zo sai na tabbatar cewa eh lallai accounting ɗin zan karanta. Na je na yi registration, na yi komi, wanda yanzu gani a ciki zan karanta PhD accounting and finance. To wannan al'amari gaskiya na ya bani mamaki ƙwarai, kuma na ji daɗin zamana a Sudan gaskiya.
Da wani irin ake wani tunani kake akan Sudan kafin ka zo?
Na'am.
Al misali Mali.
To alhamdulillah, ni abin da dai nake ta tunanin akan Sudan kamin in zo, kamar yadda na faɗa ne cewa kawai ni abin da na ɗauka harka addini kawai Sudan ake.
Mm.
Shine kawai wannan shine tunanina.
Mm.
Kamin in zo abin da na tunani kenan. Duk da dai ga na samu admission before in zo ɗin ma, na ga admission ɗina a hannu, amma duk da haka nan dai a raina yana nuna mana cewa ai harkar kawai addini ake, bar dai in zo in gani. Kuma na zo na samu kaina a ciki.
Amma ba ka da tunanin cewa ai ƙasa ce akwai talauci, akwai abun nan da sauransu irin, yani duk wani wanda zai zo Sudan za ka ji ana cewa ai akwai talauci, akwai yunwa, akwai wani abinci da ake dafa shi 24 hours, awa 24. Ma'ana full kenan, sai ka ji ana tsoratar da mutane a kan shi.
Ikon Allah. To gaskiya in dai wannan ne, gaskiya ni ban yi wannan ma tunani ba.
Eh, na'am.
Da ni kawai na yi tunanin daman kawai za mu zo in samu ƙasa ce mai albarka kawai, yadda komi zai kasance yadda ya dace.
Mm.
Kuma Allah ya sa na zo na same ta a haka ɗin.
Na'am.
Gaskiya kan alhamdulillah.
To za mu dawo mu ji wani irin darussa ka ɗauka a nan Sudan wanda kake ganin idan ka koma gida za ka iya, yani za ta yi tasiri a rayuwanka.
Na'am.
Bari in dawo da Dr. Muhammad Suleiman. Malam, ka gabatar da shirye-shirye da dama a Africa TV 3. Wani shiri ne wanda kake ganin cewa shi ne, me za a ce, me Hausa suke cewa,
Fi burge shi ko zakaran gwajin dafinka.
ya fi burge ka yauwa? Amma kafin shi za mu je mu ɗan huta sai mu dawo malam.
To masha Allah.
To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je sai mun dawo.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a sai.
Afirka TV 3 na muku barka da sallah, ƙarama ya ‘yan uwa musulman duniya. Afirka TV 3 na muku barka da sallah, ƙarama ya ‘yan
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Jama'a 'yan uwa, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina matuƙar farin ciki da wannan gidan TV Africa 3 mai albarka da ƙoƙarin da yake na ƙara danƙon zumunci da haɓaka musulunci a cikin duniya. Ina ma 'yan uwa musulmi barka da shan ruwa da barka da sallah, musamman 'yan uwa musulmi na Sudan da 'yan Nijar mazauna Sudan da kuma gida Nijar. Allah mai kowa mai komi ya gwada mana ƙarshen azumi lahiya. Allah kuma ya ba mu ladar da ke ciki, ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu, musamman a Nijar, Nijeriya da maƙwabta Mali, Libi, inda rigimomi da yawa suka yi yawa bisa kan harkokin tsaro. Zuwa ga 'yan Nijar mazauna Sudan, Allah shi ba mu zaman lahiya, shi ba mu kwanciyar hankali da ladabi da biyayya. Kiran da nake gare ku da kuma kiran da gwamnati yake gare ku shine cewa idan mutum ya hita ya tai nema, shi yi ƙoƙari shi ba da kuzari sosai bisa kan abin da ya je nema, kuma idan an samu a koma gida a girka aikin yi, saboda Amfanin huta daga ƙasa a tai a nemo shine a je a samo abin da aka samu, a koma gida kuma a girka aikin yi. Ka amfana, 'yan uwa su amfana, kuma ƙasa ta amfana. Bakin gwargwado irin kiran da gwamnati yake cewa mu jefa muku, mu aika muku saboda jawo hankalinku zuwa koma gida Nijar. Kuma bisa kan wannan ina ƙara tunashe ku akwai muhawara wadda za a yi, wadda za a kira ku, ku da kanku ɗin kuma hallo ku tafi ku saurari abin da ƙudurin gwamnati ya ƙumsa da kuma niyoyin da ke gare ku na alheri. Ubangiji Allah shi tabbatar da su cikin ƙasarmu. Haza wassalam.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a.
Yawa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin shirye-shiryenmu na Afirka TV 3 na sallan Idi, ko kuma in ce goron sallah. A yau ina tare da wannan malaman wanda muke sauraron rayuwansu da kuma darussan da za mu fa'idantuwa a cikinta. Yanzu za mu buɗe muku layin namu insha Allah, wanda za ku iya tambaya a cikin wannan shiri ɗin ko kuma barka da sallah. Muna farin cikin isar da barka da sallan mu zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu a Gabon da kuma Libya kamar yadda Malam ya faɗa, da Kamaru da kuma Congo da su Mauritania da Chadi da Misira da Algeria da Morocco. Idan muka koma Turai akwai su Faransa, akwai su Birtaniya, akwai su Ingila ko ita ce Birtaniya, akwai kuma Scotland. Irin wannan duk dai da yake duk kusan ne duk ƙasashen yammacin Turai dai muna yi muku barka da sallah da fatan Allah ya maimaita muna baɗin baɗaɗa kuma ya karɓa muna. Assalamu alaikum, muna da wani akan layi.
Salamu alaikum.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Abdulaziz daga Najeriya, Gombe.
To Malam Abdulaziz, muna marhabin da kai.
Yawa, ina muku barka da sallah.
Barka dai, alhamdulillah. Malam Abdulaziz.
Na bugo akan in gaida ku, in muku barka da sallah, shine gaisuwa na kawai.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na gode. A gaida da Malam Suleiman, Muhammad Suleiman.
Gashi nan tare da kai kai tsaye.
Mun gode, kuma ka isar da saƙon gaisuwa na ga dukkan mutanen Gombe.
A gaida da shi da kyau da kyau. To na gode. Dan kwanaki ya ce Gombe anya Gombe ba abu goma waya.
Ka isar da su.
Eh?
Yau kan na bugo masa. Na ce ya ce Gombe ba abu goma koya ina ga da Gombe.
A Gombe.
Na ce Gombe gari na ne, kuma gashi ba a yawan bugo waya. To amma dai kai ka wanke.
Wallahi ai shine nace to Insha Allah zan ta bugo muku ne. Zan ta bugo muku ina gaida ku.
To ka wanke mu, ka wanke mana mutanen Gombe duka.
To na gode, na gode yawa.
Mun gode sosai.
An yi sa lafiya.
Na da alhamdulillah.
To Allah ya sa a gama
Allah sarki.
To madalla.
shagulgulan sallah lafiya, Malam Abdulaziz.
Eh, to sai an yi wa Allah.
Har yanzu dai muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Abu Jibril.
Abu Jibril ne daga Najeriya a Borno State a cikin garin Maiduguri.
Muna marhabin da kai Abu Jibril, an gaishe ka.
Allah madalla, da fatan mun sha ruwa lafiya kalau, Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah, amin amin. Abu Jibril.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin amin.
Ina da tambayoyi malamai kaman haka.
To Abu Jibril.
Ni na sha azumi a cikin wannan Ramadan din, na yi rashin lafiyan da na sha azumi guda 5 a cikinsa.
Malam Abu Jibril, idan ka kasance gaban akwatin talabijin ɗinka tun farkon shirin, yau mun ce ba tambaya ta karatu.
Na'am. A to ni gaskiya yanzu oke ba tambaya.
Eh.
To ban san maudu'in da kuke a kai ba.
Abubuwan da suka shafi sallah.
Don yanzu na kasance.
Eh.
Na'am, abubuwan da suka shafi sallah.
Ko kuma za ka iya tambayan malamai a cikin abubuwan da suka shafi rayuwansu da sauransu, abin da kake so ka sani dangane da rayuwansu.
To shi kenan, masha Allah, zan sake dawowa gare ku.
To da fatan za ka sake dawo, kuma muna baka haƙuri. Malam Abu Jibril yana iya cikin masha Allah masu yawan kira a cikin shirye-shiryen kai tsaye.
Ba komai, ba komai, da ke yanzu na zo gare ku, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Barakallah.
Malam, idan na dawo gare ka, Ka ƙaddamar da shirye-shirye da dama a Afirka TV 3. Wani shiri ne yake a wajenka kamar zakaran gwajin dafi za a ce wanda ba za ka manta da shi ba? Amma kafin nan ina har yanzu muna da wani kalla, bari mu karɓe sai mu sake dawowa.
To bismillah, insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke tare da mu?
Umar Abubakar daga Sudan.
To Malam Umar Abubakar, muna marhabin da kai Malam Umar.
Na'am.
Muna marhabin da kai.
Na wunin ko?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Barka da sallah.
Barka dai.
Barka kare.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Allah ya barke.
Allah ya barik fik. Ya suna an yi sallah kalau?
Allah wallahi illa alkhair.
Alhamdulillah. Kana Khartoum ne ko ina?
Wallahi ni ina Jazira wa Madani.
A Jazira wadda Madani, masha Allah. Ya yan uwa can suke?
Allah wallahi illa alkhair.
To kana za ka yi gaisuwa ne malam ko tambaya?
Ina gaisuwa da mutanen Sudan, mutanen Najeriya gaba ɗaya.
Tamam, tamam.
Ina gaida ku daga nan.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Umar.
Jama'an mutanen Afirka.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sani, mun yi shirye-shirye da dama a wannan gidan talabijin mai albarka. A farkon shiri wanda muka gabatar wanda ya fara tasiri shine rayuwar aure mai daɗi wanda muka gabatar da ni da kai. To amma wanda ya fi
Wancan, in ban manta ba da Malam Bashir Lawal Bunkure.
Malam Bashir haka da Malam Bashir Bunkure. To sai wanda muka gabatar da kai shine wato ainihin me sunan shirin?
Larabci suna ce mai rifkan bil qawarir. Idan mun dawo mu ce domin kyautata wa iyali.
Muna cewa domin kyautatawa iyali. To wannan shiri gaskiya shine wanda ya fi tasiri saboda yana tafiya ne wato kai tsaye zuwa ga rayuwar dukkan al'umma da muke rayuwa, baya bambance tsakanin wato sababbin auratayya da kuma tsofaffin auratayya, wanda wannan ya jawo da dama wato mun sulhunta matsalolin auratayya da dama.
Na'am.
Har ya sa dole sai da na nemi littafi na ajiye saboda waɗanda suke karɓan lambobin waya a hannunku a nan control da kuma waɗanda suke samu ta hannun waɗansu, wannan ta ba wannan ko wannan ya ba wannan. To sai ya zama cewa mutum zai faɗi matsaloli sawa'un namiji ko kuma mace. To nakan rubuta matsalolin, mutum ya yi tambayoyin, ya yi bagandun zan sa saurara bayan ya gama ko kun ta gama, to shikenan zan ba ta lokaci ko ni in buga in sake kiranta in nemi wasu fatoyi, in tambaye ta wasu abubuwa ko in tambayi mijin, ko kuma idan matsalar ta kasance ita ce kawai ta gaya min ta ɓangarenta, sai in nemi ta bani lambar mijinta. Wata takan yanki, wata kuma takan bayar, wata kuma takan ce in an ba da lambar zai zama matsala, sai in ce a'a ba zai zama ba. To alhamdulillah dai wannan shirin ya sa ya canja min tunani, kuma da shike bincike da na yi na digiri na uku akan wannan ɓangaren ne sai ya daɗa faɗaɗa min, sai ya daɗa sanya ni san wato binciken matsalolin wato auratayya na gidaje daban-daban. Ko bana shakka kuma bana tsoro, kowane irin matsala sai in shiga. Su kuma Allah yakan ba da sa'a sai ya zama kawai an shiga akan warware. So saboda haka wannan shirin da yi a ciki dukkan shirurukan da muka yi kusan shi ne wanda nake ganin ya zama tauraron shiri ɗin a cikin shirurukan da muka yi. Kuma alhamdulillahi muna gode wa Allah. Sai dai kawai babban abin tsoro, kamar yadda Malam Abdulmuttalib yake faɗa, wato babban abin tsoron ba abin shi murna yake yi, ni kuma gaskiya gaba na faɗuwa yake yi, saboda duk lokacin da kake gabatar da wani abu na Allah maɗaukin sarki sai kuma mutane suna neman su dinga biyan ka, wato su ta kawo maka. Yanzu misali kawo kwanaki na je umra, da yawa mutane suka dinga ebo kayayyakin alkhairi suna ta kawowa, wannan ta kawo, wannan ya kawo, wata ma musamman ta taso, na san yanzu shirin nan baya wuce ta yanzu haka tana ji tana kallo, ta taso daga Jidda musamman ta zo ta kawo min hidima har da kuɗi da sauransu. To kaga wannan abin tsoro ne, kada ya zama da cewa mutum yana aikin Allah kuma ana biyan shi ladansa a nan duniya. Komai ka yi an riga an gama biyan ka, sai ka je wajen Allah kana miƙa hannu cewa ya Allah na yi kaza na yi kaza, ce ai na baka ladanka. To wannan shine abin da yake bani tsoro gaskiya. Akwai mata da Ghana da maza da shauransu, akwai daga ƙasashenmu na Afirka nan gaba ɗaya da kuma wasu wurare, musamman kuma Saudiya ɗin. To wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci.
Muna dai roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi ayyukanmu, ya zama danshi muke yi, ya zama kar ya kama mu da laifin waɗannan abubuwan
Amin.
Ya zama wannan bushira
da 'yan uwa suke yi, ya zama kamar bushira mumin kamar yadda malam yake faɗa da shauransu.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Wani lokaci na bar nan na tafi Kano, na je daidai railway, akwai wani abin nan supermarket. Wallahi na shiga na ɗebi kayayyaki masu ɗimbin yawa, na zo zan biya, kawai sai mai kantin ya ce, "A malam, ai sai ka je." Na ce, "Na menene?" "Ai yanzu muka gama kallon ka da shauransu." Ce to kuma shikenan, sai kuma ya zama shine so kenan an biya ni ladan abin da na yi kenan. So wannan gaskiya ba ƙaramin matsala ba ce.
Wannan kyautatawa ne kuma ba da niyyar abun da ba.
To muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki kawai ya karɓi ayyukanmu ya kuma sanya mu yi dan shi.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
Za mu sake dawo a cikin wannan shiri ɗin saboda yana da wasu ƙissoshi tare da shi.
Na'am.
Malam Abdulmuttalib, wani irin abu za ka tunawa da shi wanda lokacin da ka fara shiga gidan talabijin kai shiri wanda ya baka dariya, ya baka mamaki?
To wallahi abubuwa kamar yadda malam ya faɗa, mun kasance babban shirin da na fi shahara a kansa a gidan talabijin shine amsa tambayoyi. Kuma kusan amsa tambayoyin fatawoyi za ka samu kashi kusan 80% matsalolin aure ne. To gaskiya abubuwan da suke bani tsoro in su firgita ni in na ji wasu abubuwa da ko a hankalce ba za ka taɓa tuwa a cikin society ɗinmu, a cikin jama'anmu, a zamantakewar aurenmu za su kasance.
Ana samu irin shi.
Wato sai kamar yadda jiya muna tattaunawa, na ce kamar wani irin rayuwa ake gabatarwa a zamantakewarmu ta iyalai. Idan mutum yana jin matsalolin ba zai taɓa sawwara ka iya iyakance shin al'umma tana iya rayuwa da irin waɗannan matsalolin kuwa? To wannan gaskiya ya tsorata ni, ya firgita ni. Wanda yanzu haka ina da test a waya sun fi 100 irin waɗannan. Wata ma matsalar ta jijjiga ka, za a haɗa da mijin kuma ya tabbatar da matsalar. Ka samu mutumin da ya aure shekara 2 wanda ba za ka taɓa saura yarinya ya auro ta shekara 2 yana da sha'awarsa da komai amma bai taɓa kusantar ta ba. Haka nan kawai ka ratsa tsafi ne menene, ka samu dai mashakil na usura wanda za su hana ka.
Na'am.
To wannan sai ya canza mun tunani gabaki ɗaya a society ɗinmu. Ya canza mun tunani gabaki ɗaya cewa muna buƙatar orientation. Gaskiya babu guidance and counseling dangane da auratayyanmu da zamantakewanmu. Yanzu kamar in ka je Saudiya ko ka je nan garin ko ƙasashe, za ka samu makatib da wa'yansu ofisoshi da wa'yansu wa'yanda suka keɓance saboda mashakil na auratayya da warware shi. To mu Najeriya babu. Shi yasa idan ka fara irin wannan shirin, in ka ji wannan mashakil ɗin, to abin zai ɗumauta ka, ka ga cewa akwai mata dubbai suna zamantakewa zaman aure irin jahannamiya, suna zaune ne kawai a gida bayan da za su yi. Akwai maza ɗimbi wanda Allah ya jarrabe su da mata suna zaune ne wanda kare ma ba zai ci ba in ka ji yanda suke. To wannan abubuwan gaskiya a shiga na talabijin da fara ta shi ya ɗimautar da ni, kuma yana buƙatar duk masu karatu da musaqqafun da mufakkirun da masu ilimi da masu rubutu su karkata wannan matsalar a Najeriya, su yi bincike, a yi rubutu domin a tserar da usar family family iyalai da yawa wanda suke cikin irin waɗannan tashin hankali ɗin na zamantakewa.
To ina ganin ana nuna min lokaci na ya kusan ƙara. Ina ganin sai mun sake gayyato ku gobe kenan. Eh?
To kafin ka gayyato mu gobe, yana magana akan a Najeriya cewa babu wannan, ba a Najeriya ne babu, a Najeriya akwai.
Na'am.
Wato musulmai su ne ba su da shi, amma shauran masu addinai suna da tsarin su na auratayya, suna kuma da inda ake tsarin zuwa a sulhunta su da kuma inda ake shiryar da su ga yadda za a yi tun ma kafin a yi aure.
Na'am. Na'am.
Ana kiran shi premarital abin nan counseling. Saboda haka ana da shi a cikin musulman ma kuma nake jin a ɓangaren Hausa shine wanda yake yafi muni.
Tayyib. Yanzu za mu, da izinin Allah, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji wani gudunmawa ko kuma in ce wata huɓɓasa kuke saboda a ga cewa an samu irin wannan wuraren saboda magance matsalolin aure. Malam, ba mu dawo hutu ba.
Ba matsala insha Allah.
Insha Allah gobe za mu dawo hutunka daga Najeriya zuwa komawa jami'ar Madina.
Za mu ɗora insha Allah.
Jami'ar Musulunci wadda take Madina a Saudiya. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa. Sai ku biyo mu gobe da izinin Allah da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawowa tare da wannan malamai ɗin saboda mu ƙara ji da gare su, saboda mu ɗauki darussa daga wannan rayuwa tasu mai tarin albarka. Daga nan muke cewa ku huta lafiya, da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Sai idan Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.